Chairman na shugabannin malamai na Federal Polytechnic Mubi.
A gashi nan kun yi wannan a taro, me ya fusata ku? Kaman alamu akwai abin da ya dame ku.
Eh to, ba wai mun fusata ba ne, muna son a yi gaskiya ne, sannan kuma a bi doka. Mun yi shugaba wanda ba ruwansa da doka, ba ruwansa da bin gaskiya. Idan kun lura, za ku gan cewa an taru a nan ana jira domin yau ina idan Allah tenure sa ta kare, ya kamata ya zo ya hand over kamar da ake yi in a civilized clime. Amma ga shi dai da ya ji labari cewa union suna kasa, sannan za mu zo mu tambaye shi, to dan kai da kai shekaru 8, me kai mana, me ta ina makarantar take? Da ya gane ka a tsakiyar dare ya kiro deputy director suka hand over kamar mutanen ƙungiyar asiri.
Yanzu misali shi Dr. Sadiq wanda wa'adinsa ke karewa, me kuke so hukumomi a Najeriya su yi dangane da abin da kuke zargi?
Dan kai da ba mun ɓoye ba ɓoye ɓoye ai. In za ku tuna, an kama shi sometime last year da kuɗi bako zai je ba da cin hanci. ICPC sun kama shi, sun damke shi. Ba mun ɓoye ba ne, kuma kullum EFCC suna gayyatansa zuwa Gombe, zuwa Lagos, zuwa Abuja. Ya sha zuwa, ya sha zuwa. Even inda muke magana yanzu, mun je, na je EFCC kwanan baya, suka ce ai case ɗinsa tana kotu. Sadiq nan mutum ne wanda annoba ne kawai ma Federal Polytechnic Mubi.
Yanzu kuna son a sake kama shi ko kuma kuna son a mai da kuɗaɗe ko kuma me kuke so a yi masa?
A kama shi, a mai da kuɗaɗen mu domin a biya ma'aikata.
Amma ai da ba koka ba kuma sai yanzu, ko me yasa?
An yi koka, an yi ta kuka, an yi ta kuka, an ki ji. To dabarar mu shine muka ce to idan mun kira 'yan jarida mun yi kuka, za su yaɗa wa duniya.
Amma akwai wasu ma'aikata kuma suna yaba bisa ayyukan da suke cewa yayi.
Eh, wayanda suke sata tare da shi ba, wayanda ke ba su cin hanci da sauransu ba, ai akwai su da yawa. Idan ka yi bincike za ga ma'aikatan duka ba su kai ma a ba su post aka ba su ba.
Wasu suna ganin watakila wasu ne a ciki suke ingiza ku.
Wato wasu ingiza mu? Mu malamai ne, ni ne shugaban ASUP, kuma kullum muna sai akan gaskiya ne, muna son a yi gaskiya. Sadiq ina fa mu muka kawo shi. Mun yi ruwa, mun saki, muka ce muna son candidate daga internal candidate daga cikin poly, mutum ya yi girma ya zama daga lecturer 1 har ya zama chief, ya zama rector.
Kun kawo shi bai rawan ku ba, shi yasa yanzu kuke tona masa ba?
Ba mun kawo shi rawan mu fa, mun kawo shi aikin gwamnati ne. Mun kawo shi kuma ai akwai doka, ai akwai staff manual. Mun kawo shi domin muna gani zai gaskiya. Shi za ka ce abu a cikin duhu ba za a gane ba. Mun kashi muna gani mutumin don da farko kaga za ka ce mutumin gaskiya ne, sunansa wai Sadiq Yahaya. Kullum a yafe ki da what do you call that thing? Mafla, abun da ake yafa wannan kamar mutumin kirki.
Stanley Steven.
To Dr. Stanley Steven, ga shi.
Former chairman na ASUP.
A matsayinka na tsohon shugaban ma'aikata malamai a wannan kwalejin kimiyya da fasaha ta Mubi, me ya bata muku rai ne?
Abu da yawa ne. A lokacin da aka yi issue na Quantis 15 ɗin nan, an yi promote tun lokacin aka yi implementing Quantis 15, ana biyan junior staff tun daga 2009 zuwa lokaci 2014. Da aka zo aka yanke wannan, suka zo on their own a management a nan suka yanke biyan wannan kuɗin. Kuma lokacin kuɗin da yake zuwa cikin makaranta bai canja ba kamar yadda gwamnati suke kawo.
Yanzu akwai kuɗaɗen ku da ba ba ku haƙƙin ku ba kenan?
Har yanzu tun daga 2014 zuwa 2020, wata 64.
Amma ba ji kun yi kuka ba kuma sai yanzu.
Mun yi ta kuka, mun yi ta kuka, ba inda za mu kai kukan ne. Shi yasa yanzu muka ga 'yan jarida su ne waɗanda suka dace mu same su su yaɗa mana wannan abu.
To gashi wa'adinsa na karewa kuma ba gani tamkar ƙoƙarin tada mamaci ne za ku yi?
A'a, ai kuɗaɗen zai gaya mana inda ya zuba su. Dole ne a zuba, a gaya mana inda aka zuba wannan kuɗin da yadda aka yi da su.
Ko gani ba ayyukan da ya yi?
Ba mu san aikin da ya yi ba. Ba mu san aikin da ya yi ba ko kaɗan. Sadiq bai yi wani aiki ba, haka ya zalunci mutane har ya tafi.
Wani zai mamaki, amma kun shiru tun wancan lokaci wai sai yanzu.
A'a, lokacin muna surutu, magana ma mun shayi, sai dai yanzu haka din ai kamun ƙarfi ya nuna ma mutane. Don shi yasa kaga ba wani wanda ya zo ya mulkanci wannan makarantar yadda aka kori mutane kamar lokacin Sadiq. Daga kayi magana, da zaran kayi magana kaɗan zai kore ka.
Wani zai mamaki domin shi kaɗai baya jagoranta kwaleji kamar haka, akwai abin da kira management da makamantansu, su ma da yawunsu kenan ko me kuke nufi?
Yanzu kan yayi haka ɗin. Don shi almost all everybody ba wanda baya tsoron shi. Dodo ne kawai aka kawo.
Su sauran sun zama amshin shata kenan?
Kwarai kuwa.
Kwarai. Da wa nake magana ne?
Kana magana da Barista Mahmud Abubakar Suleiman.
Dean School of Business Management Technology, Federal Polytechnic ta ASUP ta malaman makaranta. Akwai nasu, akwai SSANIP. Waɗannan muna tafiya daidai da su. Waɗannan kuma ka san yawanci haka aikin malanta yake. Duk abun da ka yi sai an yi ƙoƙari a nemi ta inda ya ka yi abun nan. Amma in ban da haka ba mu da wani damuwa da su gaba ɗaya.
To amma ai sun zargi kan cewa shi shugaba mai barin gado ya tafi ba tare da ya mika mulki ga magajinsa ba ko kuma wani a matsayin riƙon ƙwarya.
A ya miƙa, akwai deputy rector ma Dr. Isiyaka Abdulrahman. Mun zauna ƙarfe 3, an yi video, ai ga video clip din Malam Ibrahim, abun in mutum yana da buƙata zai kalla. Ƙarfe 3 aka zauna, aka kira registrar, aka kira bursar, sun ba da hujjojin da zai hana su zuwa. Bursar yana da auditors daga waje, yana ba zai samu daman fitowa ba. To shine dalili. Sannan wannan ceremony ba komai ba ne a wurin makaranta. Shi rector da yake tafiya, kamar yadda kaga ya yi handing over, haka ya karɓa. Ba wanda zai ce maka a polytechnic ya zo bikin karɓan mulki na rector.
To amma idan haka ne, me ya kawo batun kan cewa an ce ya sulale?
To ai sani irin mutane kenan. Na ce maka ga video clip, za ka gani a wurin, za ka ga Okono, za ka ga Dr. Isiyaka, za ka ga director Yola campus, directors duk muna nan. Kuma ƙarfe 3 aka yi, me aka kawo magana sulalewa?
To ina batun kan cewa a lokacin sa ya kori ma'aikata, ya fatattaki wasu daga wannan makaranta?
Malam Ibrahim, baya da izini. Rector na ya fi kowa sanin scope na limitations na shi. Idan ka gane mutum an kore shi a polytechnic, to an yi committee, an zauna management, an yi memo proposal council, council ta yadda. So kaga bai daidai ba ma a zo ana kira sunan mutum ɗaya a ce ya kori wai ne, ko sunan mutum biyu sun kori wai ne, bai daidai ba.
Akwai batun kan cewa zai tafi a lokacin da akwai batutuwa da dama a gaban hukumomin EFCC da IPC ana bincikensa, ko kuma gashi zai tafi barku da bashi ko kuma da sanso. Me za ku ce kan wannan zargi?
A Malam Ibrahim, wallahi lokacin da ya karɓi office sai da ya biya bashi kuɗi da ake bin polytechnic miliyon 200. Miliyon 200 sai da ya biya bashi. Muna tafiya kuma ba mu da bashi ko na sisi. Sadiq zai tafi ba abin shi bashi. Idan batun zuwa EFCC, ICPC, mutane sun rubuta sun yi zargi abu kaza ya faru. To shi kenan, kun kai ma hukumomi waɗanda suka aka koyar da su, suka yi training akan investigation. They have done these investigations. They came up with reports that have what? Freed him from this allegation.
Wato waɗannan zarge-zarge duk babu shi kenan?
Duk babu shi. Da akwai shi da ba sai ka ga EFCC ko ICPC da su tafi kotu, Malam Ibrahim.
To ina batun kan cewa akwai haƙoƙin ku ma'aikata na kusan watanni 64 da ba biya ba, me ake ciki kan wannan?
Wannan magana shine akwai yarjejeniya tsakanin Ministry for Education da dukkan makarantu, universities da waɗannan, akan idan za ka iya biya contest 15, ka biya contest 15, lokacin da kuɗi ya zama available a jihun gwamnati za a maida maka. Sadiq ya biya na wata 10, Malam Ibrahim, kowa ya sani. Honestly speaking, ya biya na wata 10.
Wataƙila suna biya daga baya sai tsaya shi kawo.
To ya tsaya saboda ba a biya na wata 10 da ya biya ba, bashin yayyawa ta fi ƙarfin shi. Ka fahimta magana? Ya biya na wata 10, ya ga ba zai iya ba, kuma ya faɗa wa kowa shi ba zai iya ba. Amma idan gwamnati ta zo ta biya na wata 10 nan, zai iya ci gaba. Sannan jahilci ne, Malam Ibrahim, a ɗauka cewa gwamnati ta ba wa mutum kuɗi ya biya ma'aikata bai biya ya kwanta a kai ba, bai ba.
Akwai wani aikin a zo ku gani da shi Sadiq zai tafi ya bari wanda in kun ɗaga idanunku a makarantar kuna gani yayi?
A fannin gine-gine akwai, a fannin ci gaban malamai wurin karatu akwai, a fannin laboratory akwai gine-gine, akwai story building for bene, ita kadai bene wurin kwanan yaran makaranta da IGR aka gina ta. School of Business Complex nawa office 400 shi ya gina ta. Yanzu haka School of Science under construction, School of Agric under construction, ya yi completing Department of Chemical Engineering. PhD ya same ta a 2012 mutum huɗu, yanzu ana magana mutum 40. Ya samu accredited courses guda 30, yanzu ya bar course accredited 45. Malam Ibrahim, ba za a saka masa da alheri ba?
Yanzu ku me za ku iya tunawa da Sadiq in ya tunda zai bar ku?
Mutumin kirki ne, Allah ya taimake shi. Mu muna tuna masa ya samu mukami mai kyau a education. Allah ya ba shi sa. Sannan mun da zai bar baya kuma ina so kar a damu da irin wannan, a zauna a duba way forward.